بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a zahiri da baɗini cikin ni'imominsa. Matsalan da Ahmad Gumi ya fito da shi dangane da ƙadiyya ta ijtihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matsala ce wadda shekaru aru-aru da suka gabata malamai sun tattauna a kai, kuma wato suna da maganganu su daban-daban akan haka. Amma dukka daga cikin malaman magabata, salafu da khalafu, malaman sunna, babu wani ɗaya daga cikin malamai da ya ce annabi yana kuskure cikin ijtihadinsa. Babu daga cikin malaman ahlus sunna, sun yi ijtima'i mafi yawansu akan manzon Allah bai taɓa kuskure ba cikin ijtihadinsa a zahirin ijtihadin da ya yi a rayuwansa gaba ɗaya. Sai dai mazhaban wato Ibnu Taimiyya da makamantansu wanda suka tafi a irin mazhabansu sun tafi akan makamantan wannan fahimta. Amma sunna gaba ɗaya babu wani magabaci da ya tafi akan cewa Annabi Muhammadu yana kuskure. Kuma wannan kaman wani wato alhamdulillahi muna bakin ciki da irin wa'innan abubuwan da Ahmad Gumi yake, amma kuma muna daɗa wato muna daɗa gane cewa wannan wata hanya ce wanda duniya za ta daɗa fahimtar wace ce Wahabiya, menene Izala, menene wato irin fahimtar Izala dangane da kaskantar da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma daga ƙarshe ina gayya, wato ina roƙa, ina ba da gayya ga Dr. Gumi, don Allah don Annabi ya bani lokaci da ni da shi. Ni muridi ne, almajiri ne daga cikin almajiran Maulana Sheikh Tahir Bauchi, ni ba kowa ba ne, amma ina roƙon ya bani lokaci tunda yana son ya fahimtar da duniya ne kuma kan ilimi ke so ya fahimtar. To don Allah ya bani lokaci mu zauna da shi akan wannan ƙadiyya, wato ya kawo dalilansa, mu kawo dalilanmu. Mu alhamdulillahi duniya za ta fahimci cewa mu kare manzon Allah muke, shi kuma sai ya zo ya kawo mana abin da zai warware cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumi ba ne cikin komansa, cikin tasarrufatu nasa. Kuma duk wani wanda zai kawo magana a kai, fahimta ne ta iya yiwa zai kawo na wani malami, ko kuma fahimta ne da zai ɗauko ta ta iya yiwa a wani sira ko a wani hadisi ko kuma a maganan wani magabaci. Dukka na san intaji ɗin ba zai shige haka ba. To dukkanin wani intaji da malami zai fahimta ko kuma ya yi iktibas gano wannan abin, bai kai abin da Allah ya bayyana shi sarahatan a nassin Alkur'ani ba. Allah ya ce wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya furuci akan son rai. Idan aka ce yantiqu, furuci ne da ya shamili ne, ya keɓanci wahayi kuma ya keɓanci ijtihadi gaba ɗaya. To amma ina roƙon Malam Dr. Gumi idan da lokaci ya bamu mu zo, mu za mu zo duk yanda yake. Sunana Junaidu Abubakar daga zawiyar Maulana Sheikh Tahiru Bauchi. Idan da lokaci ka bamu mu zo, ka kawo dalilan ka, mu ma mu kawo namu. Dama munazara wannan da akwai shi a cikin addini kuma da akwai shi cikin abubuwan da ya gabata na malamanmu. To do Allah ka idan da dama muna roƙonka, mu za mu zo da kanmu, ka ba mu dama mu yi wannan tattaunawa ɗin. Kuma ni na san cewa idan dai har malam ya amsa wannan gayya, to lallai ya cire ma Izala ƙaya. In ko bai amsa wannan gayya ba, na tabbata wallahi ko Abubakar Gumi da za a bankaɗo shi a kabarin sai dawo, wallahi bai isa ya kare hujjojin da na tanada wanda in muka zauna da kai zan gabatar maka su ba. Don haka do Allah ka fanshi kanku, ka fanshi Wahabiya, ka fanshi Izalin duniya, ka ba mu dama mu zauna, ka kawo dalilanka, mu ma mu kawo dalilanmu. Alhamdulillah mu dalilanmu na difa'i ne ga janabin manzon Allah, kai kuma dalilinka sai ka kawo ka warware cewa mu itiqadinmu na isman manzon Allah cikin komansa, cikin af'alu nasa da aqwalu nasa da komai da ya aikata, sai ka kawo abin da zai warware cewa annabi ba ma'sumi ba ne anan. Shikenan sai ka warkar da duniya. Wannan shine sako na zuwa gare ka, kuma ina fatan saƙon zai isa, kuma ina fatan idan saƙon ya isa, Sheikh Dr. Gumi, ka mana ƙoƙari ka ba mu lokaci mu zo, insha Allahu za mu tanada abin da wato duniya za ta haska mu, wato za mu tanadi kuɗin talabishin.
Wanda ba daga ku ba za mu tanada duniya ta haska domin a saurara, kuma Allah ya kunyatar da maƙaryaci, Allah ya kunyatar da azzalumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Junaidu Abubakar Bauchi, Zawiyar Maulana Sheikh. Assalamu alaikum.